Amurka ta yi nasara wajen raba kayuwan ƙasashen musulmi, kuma wannan abin zai ci gaba da faɗaɗuwa kamar yadda ake yawan faɗa cewa yaƙi ne tsakanin masu tsoron mutuwa da kuma da su suke tunkarar mutuwa. Duk da wannan kisa da aka yi wa Ayatollah Ali Khamenei, burin Amurka ba zai taɓa cika ga ƙasar Iran ba, wanda dama ita Iran tana da kyakkyawan tsarin gado bayan mutuwar shugabanta. Batun ƙasashen super power kamar China da Rasha, wannan abin zai sa su kasance suna goyon bayan Iran, duk cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza wajen tabbatar cewa Amurka ta tsaya a matsayin 'yan babu ruwanmu, to amma kusan Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama tamkar 'yan amshin shatar Amurka. Kuma ƙasashen musulmai dole su haɗe kansu, su cire duk wani bambance-bambance ke tsakaninsu, domin barazanar ƙasar Amurka idan ta gama da Iran ɗin, za ta koma kan wata ƙasar ne. Duk da wannan kisa da aka yi wa jagoran koli ko kuma shugaban addini na Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, burin Amurka ba zai taɓa cika ga ƙasar Iran ba. Batun da suke ta nanatawa na regime change, wato sauyin gwamnati, shakka babu ba abin da zai ƙara sai dai ƙara dunƙule su waɗannan sojojin nan na juyin juya hali da kuma ita gwamnatin tsakiya, wanda dama ita Iran tana da kyakkyawan tsarin gado bayan mutuwar shugabanta. Wato akwai dama tsarin da ba lallai sai an tafi ana ta wani cikumar da wani zama na tsakanin mahukunta kafin a zaɓi wanda ya kasance shugaba, wanda zuwa yanzu bayan kisan da aka yi wa shi Ayatollah Ali Khamenei, tuni an maye gurbin shi. Abu na gaba kuma, wato ƙudurin Amurka na kwance ɗamarar Iran daga samar da makamin ƙare dangi nukiliya, wanda shi ma zai ƙara wa Iran ɗan ba da kuma yunƙuri da ƙoƙarin ganin cewa sun kai ga matakin inganta shi sinadarin uranium, wanda da shi ne ake kai ga matakin samar da shi makamin ƙare dangi nukiliya. Da kuma a Iran ta ci gaba da aiwatar da tsarin ta na samar da makamai masu linzami, wato missiles, long range missile, masu cin dogon zango da ba cin matsakaitan zango. Sannan ga ƙarin dagwalgwalewar alaƙa tsakanin Iran da ƙasashen ta makwabta, wato ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya. Amurka ta yi nasara wajen raba kayuwan ƙasashen musulmi, kuma wannan abin zai ci gaba da faɗaɗuwa. Sannan akwai wannan mashigan nan ta ruwa, wato tekun Hormuz, wanda kusan shine kashi 20 na man fetur ɗin duniya yake fitowa daga nan. Shakka babu Iran za ta toshe wannan mashiga, sannan kuma cece kusan tsakanin Iran da Amurka zai ƙara ƙaruwa. Batun ƙasashen super power kamar China da Rasha, ko shakka babu wannan abin zai sa su kasance suna goyon bayan Iran, kuma za su yi Allah wadai da irin wannan abu. Duk cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza wajen tabbatar cewa Amurka ta tsaya a matsayin 'yan babu ruwanmu, to amma kusan Majalisar Ɗinkin Duniya ta zama tamkar 'yan amshin shatar ƙasar Amurka. Kuma ƙasashen da Iran ɗin take da ƙungiyoyi da suke yaƙar muradan Isra'ila da ƙasar Amurka a Iraki da kuma Lebanon, wato ƙungiyar Hezbollah, da kuma yankin ƙasar Syria da kuma Houthi ta Yemen, dukkanin za su ƙara ƙarfafuwa wajen tunkarar muradan ƙasar Amurka. Sannan ita Isra'ila ta tsaga yanzu ta ga jini, domin duk abin da Isra'ila za ta yi tana da goyon bayan ƙasar Amurka. Kuma wani harin da dama aka fara tun a farko hari ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila. Kuma yaƙin dai ba a san macito ba sai miya ta ƙare, domin yadda aka wa Iran wannan babban illar na kashe jagoran addini, shakka babu wanda su suke kallon shahada shugaban su yayi. Kuma kamar yadda ake yawan faɗa cewa yaƙi ne tsakanin masu tsoron mutuwa da kuma da su suke tunkarar mutuwa. Kuma Iraniyawa sun yi ƙarfi ta ɓangaren fasaha da kimiyya, wanda kusan ana kallon irin makaman da suke samarwa a cikin gida makamai ne wanda yake nasu, fasahar su, ƙirƙirar su da kuma fasahar sarrafa su wa'innan makamai. Sannan matsala dai a Gabas Tsakiya gaskiya an ƙara buɗe ƙofar ta, za a ci gaba da samun irin wannan cece-kuce, kuma wataƙila hakan tunda ya shafi kasuwancin man fetur ya sanya a samu hauhawar farashin man fetur a duniya. Kuma a yankin Gabas Tsakiya, wato kamar yadda yanzu Iran ɗin ta yi raga-raga da a cibiyoyi da sansanayen sojin ƙasar Amurka da suke a yankin Gabas Tsakiya, kuma shi shugaba Trump yana ta ƙara nanata barazanarsa cewa lallai sai Iran ta dakata da samar da makamin ƙare dangi na nukiliya, domin yana kallon barazana ce ga ƙasar Amurka da kuma muradanta. Babu shakka abu ne da ya kamata duniya ta tsaya ta kalle shi, kuma ƙasashen musulmai dole su haɗe kansu, su cire duk wani bambance-bambance ke tsakaninsu, domin barazanar ƙasar Amurka idan ta gama da Iran ɗin, za ta koma kan wata ƙasar ne. Don haka abu ne gaskiya da yake abin duba sosai, kuma lallai ya kamata ƙasashen duniya su ɗauki mataki.
Akan ƙasar Amurka, musamman akan wannan shi shugaban nata, shugaba Donald Trump, wanda ya zo dawo da muradi da ƙudurin aiwatar da yaƙe-yaƙe. Kuma ga can a baya an yi ma yaƙin kwana 12 tsakanin Iran ɗin da Isra'ila da Amurka, sannan kuma ga abin da ya faru akan Falastinawa. Shakka babu Amurka ta zama mai ƙarfi sai Allah ya isa. Duk da cewa Iran ita ma ta samu damar mai da hare-hare na martani, to amma irin illar da aka yi mata, kisan shi jagoran addinin ta Ayatollah Ali Khamenei, babban illa ce ƙwarai da gaske, wanda ita ma Amurkan ta samu matsalolin sansanayenta na soji da yankin Gabas Tsakiya. Ita ma an samu kai hare-hare a yankin Tel Aviv, to amma dai bai kai a ce an kashe shugaban jagorancin juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei a can ƙasar Iran ɗin.